Duk yaran nan da ake cewa an sace, kuma ana cewa sarki bai magana ba, mun riga mun yi bayani. Tun da aka fara maganar yaran nan na Onitsha, muke magana da Obi of Onitsha, kuma muna sanar da abubuwan da ake ciki kuma da binciken da ake yi. Amma kafin a zo kan waɗanda aka ce sun sace mana yara, duk ana ta zage-zage, Inyamurai sun sace mana yara, sun kai mun ji sun yi laifi. Amma shin wannan inyamurin da ya saci yaran nan cikin gidanka ya shigo ya sace shi? Cikin gidanka ya shiga ya saci ɗanka? Ko kai ne ka bar ɗanka ɗan shekara 3 ya fita yana yawo a kan titi yana Garba, kama san inda yake ba sai da ya ɓata? Mu gaya wa kanmu gaskiya. Ni na faɗa da aka kawo, sanda aka fara kama yaran nan wasu, na san sanda aka kama wasu aka kawo ƙara gaban sarki. Kuma ga hakimai a lokacin cewa ne da sarki da ni nake da gwamnati da duk mahaifansu sai na ɗaure su. Kuma har na ce a nemi kwamishinan 'yan sanda, shin ba mu da doka ne da ake cewa criminal negligence? Babu wannan dokar? Mutum ya zo gaban sarki ya ce an sace masa ɗaɗan shekara 4 yana wasa a ƙofar gida, kamata a ɗaure shi, criminal negligence. Ka bar yaro ɗan shekara 2-3 a gida da rijiyar da ba a rufe ba, ka tafi masallaci. Ni a fassara ta, kai ka kashe ɗanka. Amma sai ka zo kana kuka a bika ana Allah ji kansa ana tausayinka. Da ka san kana son yaron ka bar shi a bakin rijiya? Saboda haka gabaki ɗaya ƙwaƙwalwar bahaushen mutum sai mun canza tunaninmu. Mun saba mu zauna kullum mu ce a inyamurai ne, a yarbawa ne, a laifi a wajenmu yake, mu ne masu laifi. To idan haka ne, ku je Onitsha yau, ku je ku ce za ku sato ya 'ya'yansu ku gani in za ku ga yaran da za ku sata. Ko ba haka ba? An sace muku yara? In za ku je ku gani, in za ku ga su sun bai yaransu 'yan shekara 3-4 suna yawo a kan titi suna bara. An ce ka ciyar da iyalinka. An samu wahalar tattalin arzikin ƙasa, ba ka da halin ciyar da iyalinka. Maimakon kai ka fita ka je in ƙodago ne kai, idan ma roƙon ne kai ka je ka roƙa ka ciyar, sai ka zauna a cikin gida ka tura ɗanka wai ya je ya roƙo kuɗi ya kawo maka. Ɗanka ne zai ciyar da kai. Wannan idan ba mu fara yadda da laifinmu ba mu a kan al'umma.